Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jami'in ɗan sanda. Wanda marubuciya Maryam Umar Abdullahi ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Inna dai saroro tai tana kallon ta kafin cikin harshen Fullanci ta ce, "Je ki kai ta wajen babanta." Kamun ma Inna ta rufe bakinta, Hajar ta kai bakin ƙofa tana shirin fita. Take cewa, "Bari na zo innata, zan nuna wa ƙawayena ita ne." Kasancewar duk da harshen Fullanci suka yi magana ya sa Hisham bai fahimci abin da suke cewa ba. Amma fa ya cika ya yi fam kamar zai fashe. Idanun shi sun ƙanƙance tsabar bala'i, sai huci yake yi. Yana ganin yarinyar nan ta yi mugun raina mishi hankali. To zai bar gidan nasa a yau ɗin nan, in ya so ya ga ta inda za ta sake ganin Muniba. Wannan wace irin jaraba ce, shi da ‘'yar shi amma ana raina mishi hankali? Ya kula kan yarinyar na rawa. In ba ta yi hankali ba sai ya yi mata saiti. Tashi ya yi da ƙyar yana taka ƙafar, a hankali ya bi bayanta. Inna kuwa ganin yanayin shi ya sa ta kasa yi mishi magana, don ita har ga Allah tsoro yake ba ta. A zuciyarta kuwa sai Allah Allah take kar ya je ya halaka mata yarinya a banza. Don ta kula sam bai san kara ba. Ina laifin Hajar don ta nuna ƙaunarta ga ‘yar shi? Ɗan tsaki ta sannan ta tashi ta fara ayyukanta, duk da a ƙasa ranta tunani take yadda za a kwashi ‘yan kallo tsakanin shi da Hajar, don ta fi kowa sanin ‘yarta da rigima a kan yaran mutane. Duban duniya ya yi amma ko mai kama da Hajar bai gani ba. Kamar walƙiya ta ɓace mishi. Dafe kanshi ya cikin tsananin ɓacin rai, nan take kanshi ya fara ciwo, babu shiri ya zame a wajen da yake ya zauna. Yana dafe da kanshi, jira kawai yake ya ga ta inda wannan jarababbiyar yarinyar za ta ɓullo ya karɓi ‘yar shi ya ƙara gaba. Ya jima a wajen amma shiru, ba Hajar ba labarinta. A haka Baffa ya zo ya same shi, da sauri ya ƙarasa kusa da shi. Yana cewa, "Lafiya dai yaro, me kake a nan?" "Ba komai," ya ce da Baffa cikin haɗe gira. Dan sam bai so tsohon ya riske shi ba. Ya so wannan ‘yar banzar ta kawo mishi ‘yar shi ya ƙara gaba. Dan yanayin nauyin Baffan, yana jin nauyin Baffan sosai, ba zai iya tafiya a gaban shi ba. Kama shi Baffa ya yi a hankali suka koma cikin gida, zaunar da shi a tsakar gidan. Bisa wundi shi ma ya zauna yana fuskantar shi. Tuni Baffa ya karanci damuwar shi, ya san damuwar shi ba ta wuce ta wannan yarinyar ba. Ko ‘yar shi ce ko kuma ƙanwar shi ce, Allah masani. Amma dai kallo ɗaya za ka musu ka ga tsantsar kamar da suke yi da juna. "Ina son ka gaya min sunanka," Baffa ya faɗa yana kallon shi. "Sunana Hisham." "To Malam Hisham, ina son ka ɗauke ni a matsayin mahaifi ko wani abokin shawara. In ba zan takura ka ba, ko zan iya sanin abin da ya faru da ku da rayuwarku? Saboda na fuskanci kana cikin tsananin damuwa tare da ƙunar zuciya. Ina kallon tsantsar tashin hankali da son ci gaba da rayuwa a cikin ƙwayar idanunka. To ko ma dai mene ne, ni wannan yarinyar ita nake tausayi, ban san abin da ya rabo ku da garinku ba kuka zo nan. Amma tabbas akwai matsala don za ka sa rayuwar wannan yarinyar a garari. Duk da ban san ya take a wajenka ba, amma dai kallo ɗaya na mata na san cewa jininka ce. To amma abin tambaya a nan shi ne, ina mahaifiyarta take? Me ya faru da kai da har ka ɗauko wannan jinjirar ka rabo ta da mahaifiyarta? Ka yi haƙuri in na faɗa maka abin da bai maka daɗi ba. Sam ban so shiga sabgarka ba, to amma abin yana ɗaure min kai kullum. Tambaya a nan shi ne, to ina mahaifiyar yarinyar nan take?" Tun da Baffa ya fara magana ya sunkuyar da kanshi, tuni idon shi suka yi jajir, yayin da jijiyoyin jikin shi da na kanshi suka tashi, har wani rawa-rawa naman fuskar shi ke yi tsabar ɓacin rai tare da ƙunar da yake ji a zuciyar shi. A hankali ya ɗago da kanshi ya dubi Baffa cikin wani irin yanayi ya ce, "Ka yi haƙuri, kuma yau za mu tafi, na ji sauƙi." Zuba mishi ido Baffa ya yi yana nazarin shi, haka kawai yake jin ƙaunar yaron tare da tausayin shi. Ya san ko ma mene ne ya rabo shi da gida to ba ƙaramin abu ba ne. Nisawa Baffa ya yi ya ce, "Ka gaya min abu ɗaya. Shi ne ina son in san matsayin wannan yarinyar a wajenka." "'Yata ce Baffa." A hankali kamar mai koyon magana ya faɗa kanshi a ƙasa. "To shi kenan, Allah ya raya ta a kan sunna, ya yi wa rayuwarta albarka." A hankali ya furta amin tare da jin wani irin soyayyar dattijon.
Shiru ne ya ratsa wajen na ɗan wani lokaci kamun Baffa ya nisa ya ce, amma me yasa kake son tafiya ne? Ko akwai inda za ka je? Sannan har yanzu ba ka gama warkewa gaba ɗaya ba, ko akwai abin da ake maka wanda ba ka jin daɗi ne a nan? A'a Baffa, kawai dai ina son tafiya ne. To akwai inda ka nufa ne daga nan? A hankali ya girgiza kanshi. Ajiyar zuciya Baffa ya sauke cike da tausayin wannan bawan Allah ya ce, ina neman alfarmar da ka zauna a nan na ɗan wani lokaci, saboda yarinyar nan kar ka yi sanadin rasa rayuwarta. In ka nausa wannan jejin ba ka san iya inda zai kai ka ba. Jeji ne mai matuƙar girma da faɗi da babu kamar shi a nan Najeriya. Sannan daji ne da yake da matuƙar haɗari, mu kanmu ba a banza muke zaune a nan ba. Duk da ma kowane lokaci za mu iya yin hijira daga wannan nahiyar zuwa wata nahiyar. Kasancewar mu Fulanin yawo, ba mu da takamaiman wajen zama. Yanzu lokacin da maciji ya sare ka, ita ma ƙiris ya rage ya sare ta. Allah ya kawo Hajar ita ce ta kashe macijin. Ka ga da ba mu san abin da zai faru ba. Kar ka ci gaba da tafiya a haka, kar ka samu kanka a inda ba za ka iya kare kanka ba ma. Bare kuma wannan yarinyar. Ina neman alfarmar ka zauna a nan na wani lokaci har yarinyarka ta ƙara wayo. Ka ga a yanzu ba ta shan komai sai madara. Za ka wahalar da rayuwarta in ka ci gaba da tafiya da ita a haka. Ko ma ka rasa ta baki ɗaya tunda ba ta iya cin komai. Akwai fili a nan bayan gidan nan, zan sa a maka bukka a nan sai ku zauna kamun mu ga abin da Allah zai yi. Don Allah kar ka ce min a'a. Tafiya take cikin sauri tana waiwaye, tana sanye da baƙar abaya da baƙin hijab, fuskar ta sanye da niƙab, yayin da hannayenta da ƙafafunta ke sanye da safa. A bakin wani ɗan matsakaicin gida ta tsaya tare da ciro wayarta ta kira matar gidan. Ba a jima ba kuwa aka buɗe mata ƙofar ta shiga. Matar gidan na gaba ita kuma tana bayanta har suka ƙarasa falon gidan. Zama suka yi akan kujerar da ke falon. Sauke ajiyar zuciya matar ta yi tare da cewa, wash Allah, yau na gaji da yawa wallahi. Ta yi magana tana cire niƙab ɗin fuskarta. Ai ke kika ji za ki iya wallahi Asmi. Ya kamata ki rabu da wannan kes ɗin haka nan. Tun ke ma ba a salwantar da rayuwarki ba. Mutumin nan dai ko ƙanin ubanki ne, ya kamata a ce kin shafa wa kanki lafiya haka nan. Tunda abin ya fi ƙarfinki. Tashi wadda aka kira da Asma ta yi tsaye ta cire hijab tare da abayar da ke jikinta. Abin mamaki sai ga kayan 'yan sanda sun bayyana a jikinta. Firij ta nufa ta ɗauko lemo ta buɗe murfi ta kafa kanta ta shanye shi tas sannan ta jifa da gorar. Jakar da ta shigo da ita ta ɗauko ta buɗe ta fito da laptop ta buɗe ta fara danne-danne a ciki. Tsakanin tsaki ta yi ta ce, ke fa tsiyata da ke kenan, tsabar iskanci mutum yana miki magana za ki yi banza da shi. Nisawa Asma ta ce, Humaira ba za ki gane ba ne. Sai fa na san yadda aka yi yallaɓai ya rasa ransa. Tabbas ba zan saurara ba har sai na samu gaskiyar abin da nake son na sani. Ko da kuwa ni ma zan rasa raina ne. Abin da nake nuna miki Asmi, ba ki da ƙarfi da ikon da za ki ja da mutanen nan. Ban ce kar ki yi bincike ba, amma tun da kin gano abin ya fi ƙarfinki, to ya kamata ki bar wa Allah komai, tunda ba za ki iya komai ba. A'a Humaira, zan jajirce. Ina ji a jikina zan yi nasara. Idan har dukkanmu za mu ja bakinmu mu yi shiru, to tabbas ba mu yi wa yallaɓai adalci ba. Mutum jajirtacce mai aiki da dukkan gaskiya da riƙon amana, wanda samun irin shi yana da matuƙar wahala a yanzu. Mutum ne da ba shi da tsoro ko kaɗan. Wannan ya sa ya jajirce don ganin mutane sun samu zaman lafiya, wanda a lokacinsa ne duk wani tantiri ya shafa wa kansa lafiya. Amma yanzu ki duba cikin lokaci ƙanƙani abubuwa da yawa sun canza. Yanayin tsaro da doka da komai ya canza. Tabbas mun yi rashin jami'i na ƙwarai. Ta yi magana cike da damuwa da baƙin ciki. Wayarta ta ɗauko ta kira wata namba, hello Jabir, ya ake ciki? Daga can ɓangaren ya amsa da cewa, madam, har yanzu ina kan bincike amma har yau ban samu wata alama da za ta warware mana zare da abawa ba. Ɗan jim ta yi sannan ta ce, to shi kenan, ka ci gaba da sa ido, sannan ban yarda da kowa ba, duk abin da za ka yi ka yi a cikin sirri. To shi kenan madam, ko me ake ciki zan kira ki. A'a Jabir, ban yarda da kira ba, ni zan kira ka, ina buƙatar in buƙatar hakan ta taso. Yes ma. Daga haka suka yi sallama, ita kuma ta ci gaba da dannan laptop ɗinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don Allah malam, ka cire damuwar Mariya a ranka. Shin da wanne kake son mu ji? Da rashin Mariya ko da wannan ciwon da yake damunka? Sanin kanka ne wanda ya mutu ba zai dawo ba. Zalunci ne, an riga an zalunce mu. Ba abin da muka iya sai dai mu bar wa Allah. Tari yake sosai, da ƙyar ya samu ya lafa mishi yana sauke numfashi, gefen shi kuma Suleiman ne da Hadiza. Sai Shema'u wadda ita ce ƙarama a gidan. Cikin galabaita ya fara magana yana cewa, dole in damu Inno, sun cuce ni, sun kashe min ‘yata da ba ni da kamarta, sun raba ni da farin ciki na, yarinya mai nutsuwa da ladabi da biyayya. Mutuwarta ba shi ne abin da yake tayar min da hankali ba, kamar sanadin mutuwar tata, saboda zalunci suka rinƙa yi mata fyaɗe har suka yi ajalinta. Wannan wani irin rashin imani ne, ba zan taɓa yafe musu ba. Kullum burinta ta yi karatu mai zurfi, amma yanzu sun yi sanadin mutuwarta ba tare da ta cika burinta ba. Ya ƙarashe maganar yana zubar da hawaye. Duka yaran kuka suke yi, to bare kuma Inno. Tunda suka rasa Mariya suka yi ƙaura da farin ciki. Duk da ba mutuwar ke ƙona musu rai ba, sai sanadin mutuwar.
Alhaji fa akwai matsala wallahi. Gaba ɗaya na rasa gane kan yarinyar nan. Yanzu fa kwana 3 kenan ko ruwa ba ta sha. Numfashi ma nema yake gagare ta, ta yi magana. Ta yi magana tana zubar da hawaye. Zaune yake a kan kujera, gaba ɗaya ya haɗa ɗan ƙaramin gajimare a wajen. Saboda tabar da yake ta zuƙa tun ɗazun. Da ta ƙare zai kunna wata, ita kanta Momi dauriya kawai take yi, amma gaba ɗaya hayaƙin ya dame ta. Ganin duk maganar da take bai kula ta ba ya sa ta fashe da kuka tana cewa, haba Alhaji, kana ji na fa amma ka yi shiru. Yarinyar nan ita kaɗai muke da ita a yanzu. Za mu iya rasa ta a kowane lokaci. Sannan wata uwar tsawa ya daka mata wadda sai da ta zabura, idanun shi suka rine suka yi jajir, ya zuba mata yana mata wani shegen kallo na nuna tsantsar takaicin shi a kanta. Wai ni Hindatu, me kike so na miki ne da kike zancen Amna ta mutu mana? Ɗana mafi soyuwa a gare ni ya mutu ma na haƙura, bare wata Amna. Kina ganin saboda wani banzan bori nata zan kasa aikata abin da ya dace ne? Wallahi ko ke da kika haifi Zayyan kika mishi irin wannan abin, irin hukuncin da zan miki kenan, bare wasu banzaye. In ta ga dama ta ware, in bata gani ba kanta. Ba wanda zai mutu a yanzun ya dame ni tunda har na rasa Zayyan. Ya yi maganar wasu zafafan hawaye na sauko mishi. A zuciye ya tashi ya shige bedroom ɗin shi, yana shiga ɗakin ya zuba wani makeken hoto. Wani kyakkyawan saurayi ido, saurayin yana sanye da ƙananun kaya irin masu matse mutum ɗin nan. Ya kafa wata shegiyar hula irin ta gayu, yayin da ya zazzago wandon shi ƙasa sosai irin dai wanda gayu ke yayi. Wuyan shi sanye da sarƙar gold, hakan ma kunnen shi manne da ɗan kunne irin wanda gayu maza ke sawa, sai ƙaton glass ɗin da ya kusa mamaye rabin fuskar shi. Hoton ƙato ne kamar ka kira shi ya amsa, aƙalla sai da ya shafe awa ɗaya a wajen yana kallon hoton tare da cin burika kala-kala. Gefe ɗaya kuma hawaye ne ke mishi zuba kamar an buɗe famfo. Tashi Momi ta da ƙyar ta bar falon, zuciyarta kamar za ta fashe. Yanzu in ta rasa Amna ya za ta yi da rayuwarta? Su biyu kawai take da su a duniya, gashi ta rasa babban ɗanta a sakamakon azzalumin mijinta wanda bai san komai ba sai zalunci. Yanzu kuma ga halin da tilan ‘yarta take ciki wanda ba ta jin za ta taɓa yafe masa matuƙar ta rasa ta. Ɗakin Amna ta nufa, yadda ta bar ta haka ta same ta tana kwance ta zuba ma silin ido. Yayin da hawaye yake mata zuba, ga kuma numfashinta da yake sama da ƙasa kamar za ta shiɗe. Zama ta kusa da ita ta dafa kanta ta ce, ki yi haƙuri Amna, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu ko zan rasa raina sai na sama miki farin ciki. Na san ba mu kyauta ba, mun bi son zuciya, ga shi reshe ya juye da mujiya. Ina son ki kwantar da hankalinki, insha Allahu za mu samu mafita. Dan ina ji a jikina ni ma yana raye kamar yadda kike faɗa. A hankali ta ɗago da kanta ta kalli Momi ta ce, kin yi alƙawari Momi? Eh, amma eh Amna, na miki alƙawari don na gane ubanki ba shi da imani, ba shi da tausayi. To daga yau na dawo daga rakiyar shi. Zan taya ki bincike har Allah ya sa mu dace. Cikin matuƙar murna da farin ciki Amna ta kama hannun Momi ta riƙe gam tana zubar da hawaye, yayin da fuskar ta ke ɗauke da murmushin jin daɗi. Sai dai ta kasa cewa komai don sam ba ta da kuzarin da za ta iya wata magana.
Da haka Momi ta samu ta lallaɓa ta ta yarda za ta kai ta asibiti. Jikin Momi har rawa yake yi ta ɗauko wayarta ta kira ɗaya daga cikin direbobin gidan don ya zo ya kai su asibiti. Haka kuwa aka yi, wata tsadaddiyar asibiti suka je inda dama a can suke zuwa. Ba ɓata lokaci likitoci suka rufu a kanta, tunda dama sun san ta. Bayan sun gama duba ta sun mata duk abin da ya dace ne suka ba ta gado suka ɗaura mata drip da allurai. Sannan suka tafi. Ba a ɗauki lokaci ba bacci mai nauyi ya awon gaba da ita saboda allurar da aka mata. Bayan sun gano ba ta samun isasshen bacci. Momi kuwa tana zaune ta zuba mata ido tana kallon ta yayin da zuciyarta ke tuhumar ta akan alƙawarin da ta yi wa ‘'yar tata, ta ina za ta samu wanda ya riga da ya mutu. A hankali ya furta, "To shi kenan Baffa, na gode sosai, Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Allah kuma ya saka muku da mafificin alkhairi." Cike da farin ciki Baffa ya ce, "Amin amin Hisham, na ji daɗin amincewarka. Allah ya gani ina jin ka kamar ɗan uwana. Ina jin tausayinka sosai ganin irin halin da kake ciki, duk da ban san abin da yake damunka ba. Amma na san ba ƙaramin abu ba ne zai rabo ka da gida da wannan jaririyar. Ba zan matsa maka don ka gaya min damuwarka ba, duk da ina son jin damuwar taka, amma duk lokacin da ka ga ya kamata ka sanar da ni to ina maraba. Wataƙila ba zan rasa taimakon da zan maka ba. Yanzu zan tafi daji, akwai magungunan da nake son ɗebowa. Zan sa Habu da Haliru su haɗa maka taka bukkar a nan filin da ke waje." "To shikenan Baffa, na gode sosai." Nan Baffa ya masa sallama ya fita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare.